الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da saduwa a yau ranar Lahadi, 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shine muwafaka da 8 ga watan uku, shekara ta 2026. Insha Allah ta'ala, kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Masjidu Usman bin Fodi da ke wannan anguwa ta Alfatas, za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. A darasin da ya gabaci wannan darasi, idan yan uwa za su iya tunawa, mun yi tafsirin aya ta 20 daidai, aya ta 21 a cikin surar, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bi ayati innahu la yuflihu adh-dhalimun. Yau za mu tashi daga kan aya ta 22 a cikin surar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa wajen karanta daidai da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah ya azurta mu da ikhlasi cikin dukkanin ayyukanmu. Allah ya ce: wa yawma nahshuruhum jami'an.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Sheikh Allama Abdulrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya ce: Yukhbiru ta'ala an ma'ali ahli shirki yawmal qiyamah. Allah madaukakin sarki a nan yana ba da labari ne game da makomar waɗanda suka yi wa Allah shirka ranar alkiyama, wa annahum yus'aluna wa yuwabbahuna fa yuqalu lahum. Za a musu tambaya kuma za a kunyata su, sai a ce musu aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an. Kuma ka tuna ranar da za mu tara su waɗanda suke wa Allah shirka ɗin da waɗanda ake musu shirkar baki ɗayansu, za mu tara su wuri guda. Allah ya ce thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan sai mu ce wa waɗanda suka yi shirka aina shurakaukum, ina ababen tarayyar naku, alladhina kuntum taz'umun, waɗanda kuke riyawa a duniya cewa su ma sun cancanta a bauta musu, ina suke? Thumma lam takun fitnatuhum, malam Allah yake cewa thumma lam takun fitnatuhum, sannan amsar su game da wannan tambayar da aka musu ba za ta zamto ba face illa an qalu, sai ka ji sun ce wallahi rabbina, muna rantsuwa ya Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, mun ba mu zamto masu shirka ba. Ka duba ƙarya, sun yi shirkar ma suna ganin za su iya sha a gaban Allah Maɗaukakin sarki in sun yi masa ƙarya. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Mushriki yana cewa wallahi ya Ubangiji ba mu shirka ba. Allah ce unzur, ka duba ka ga kaifa kadhabu ala anfusihim, yadda suka yi ƙarya wa kawunansu, ƙaryar da za ta cutar da su. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ce dukkanin abin da suke kirkira kuma a wannan yinin ya bace a gare su, babu wani abin da zai amfane su a wannan yinin na ainihin tashin alkiyama. Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'a, ka tuna ran da za mu tara su wuri guda jami'an baki ɗayansu, dukkanin wanda aka bauta masa ko wanda ya bauta wa wani za a zo a tara su wuri guda. Su waɗanda aka bauta musu idan barrantattu ne za su barranta daga bautar da aka musu. Waɗanda suka yi bautar su kuma za a kunyata su ta hanyar yi musu tambaya a gaban waɗanda suke wa shirka, suke wa Allah shirka da su. Mana ga ainihin wato waliyi wane da wane da wane da wane suke bauta masa, annabi wane da wane da wane da wane suke bauta masa, gumaka wane da wane da wane suke bauta musu. Waɗanda ake wa shirka da waɗanda ainihin ake musu shirka za a tara su wuri guda. Kamar yadda muka ambata, shi wanda aka haɗa shi da Allah, in da mun bai umarci waɗanda suke haɗa shi da Allah cewa su haɗa shi da Allah ba, shi ya barranta. Bayani kawai zai yi irin na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka ambata a ƙarshe ƙarshen suratul Ma'ida, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillahi, zuwa ƙarshen ayoyi. Shi wanda ake haɗa shi da Allah, idan har bai ɗora mutane akan wannan tafarkin ba, ya barranta shi. Amma wanda daman ya ɗora mutane akan shirka, za a kunyata waɗanda suke haɗa shi da Allah, suke haɗa Allah da shi, kuma shi ma za a tozarta shi a wannan yinin. Za su tsine wa juna. Wanda aka bauta masa zai tsine waɗanda suka bauta masa, su ma waɗanda suka yi bauta ga wani za su tsine masa albarka. Wa yawma nahshuruhum jami'an, ka tuna ranar alkiyama da za mu tara su wuri guda baki ɗayansu. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan sai mu ce wa waɗanda suka yi shirka, aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ina ababen tarayyar ku waɗanda kuke riya su cewa su ma sun cancanta a bauta musu, har kuke ba su matsayi irin na Allah, Ina suke a yau? Ina wane da aka ce ya kai matsayin a nemi biyan buƙata a wurinsa? Ina wane da aka ce yana ayyuka irin na Allah? Ina wane da aka ce yana kashewa? Ina wane da aka ce yana rayawa? Ina wane da aka ce yana ba da arziki? Ina wane da aka ce yana ba da mulki ko haihuwa? Ina wane, ina wane? Za a musu wannan tambayar. Wannan tambayar da Allah zai musu ba wai zai musu ita ba ne dan bai san amsarta ba. A'a, zai musu wannan tambayar ne dan ya kunyata su. In ba haka ba, Allah ya san gaibi, ya san abin da yake ainihin sarari. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abin da yake koya wa Allah a ƙasa ko a ainihin sama. Kuma Allah ya san wato gaibi, ya san dukkanin wani abin da ya ɓuya. Ashe tambayar da za a musu a nan tambaya ce ta a kunyata su, ba tambaya ba ne na dan a san me za su ce. Ma'ana mutum ne ya yi laifi, to yanzu an zo don a tabbatar masa da laifinsa sai a tambaye shi. Yana bayani yana kunyata a gaban waɗanda yake bayanin a gabansu, saboda kiyama yau mutum sara'ir ne, ranar tonon asiri ne. Kun je kun bauta ma wani, to ina wanan yake? Kun ce wane shi yake ba da kaza, to ina yake a yau? Wane shi ne wanda aljanna ma ke hannunsa, ina yake a yau? Wane shi yake saukar da ruwan sama, ina yake? Wane shi yake ba da arziki, ina yake? Allah yana tambaya. Mai abin yana tambaya ina waɗanda aka ce su ma suna da irin nasa. Kun fahimta? Aina shuraka'ukum alladhina kuntum taz'umun. Ƙarshen ayan nan ya nuna cewa dukkanin wani wanda kaga an bashi matsayin Allah riyawa ne, ƙarya ne, ba shi da wannan damar. Duk wanda aka ce maka rayawa ko kashewa ko azurtawa ko ba da haihuwa a hannunsa yake, to ka ɗauki wanda ya bashi wannan matsayin a matsayin shugaban wawaye na duk duniya, ba wanda ya kai shi rashin hankali. A ce maka ga wani abin da kafirai ma sun tabbatar da cewa Allah ne ke yi, ka ce wane shi yake yi. Ranar kiyama za a ce ina wanda aka ce suna wannan abu, ina suke? To amma tun da daman shiririta ne, ƙarya ne, wani jawabi za su bayar? Rana ne da babu wani kwane-kwane, rana ne da baka isa wato ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki dabara ba, ko da ka yi wayo tsaraicinka zai bayyana. Rana ne da ko harshenka ya tsaya to gabanka za su ba da shaida. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. To amma su kafirai suna ganin yanzu in sun yi ƙarya a gaban Allah ɗin ma kamar za su iya sha. Da shi yasa a can gaba Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum, bi ma'ana thumma lam takun jawabuhum, amsar su ba za ta zamto ba face illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Sai dai kawai su ce ya Ubangiji muna rantsuwa da kai wallahi mu ba masu shirka ba ne, mu ba mai shirka ba. Jama'a sun yi fa a duniya sun je suna neman arziki a wajen wani, sun daga hannu suna cewa ya ba su. A nan duniya sun je neman haihuwa a wurinsa suna cewa ya ba su. A nan duniya sun je neman mukami a wurinsa suna cewa ya ba su. Amma kuma yanzu a gaban Allah suna rantsuwa cewa wallahi su ba su shirka ba. A tunaninsu irin yadda suke karya a duniya su sha, to a nan ma za su sha. Yasa Allah a gaba ya ce unzur, ka duba ka ga kaifa kadhabu ala anfusihim, irin yadda suka yi ƙarya wa kawunansu, irin yadda suka yi ƙarya wa kawunansu, ma'ana sun yi abin kuma suka ce ba su yi ba. Allah ya ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, dukkanin abin da suke kirkira a ranar ya bace musu. Duk wani wanda za a kira shi a ce wane, to ya bace ranar, ba aiki, ranar ba wani abin da zai iya, daman ba nasa ba ne. Yawa da ranar duk wani wanda yake wani kafafa da fankama da ainihin nuna cewa shi ne wane, shi ne yake abu kaza, ranar tsaraicinsa zai bayyana.
Ranar za a fahimci cewa shi ba kowa ba ne. Yanzu an fara da wanda yake shirkar, za a zo kan wanda shi aka masa shirkar, za a zo kansa. Za ku ji jawabinsa a da za mu karanta a gaba insha Allah ta'ala. A Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala ya ce da Allah ya ce aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun, ay inna Allah laysa lahu sharik, wato Allah ba shi da abokin tarayya. Wa inna ma dhalika la wajhi za'mi minhum wal iftira, iyaka dai hakan yana zuwa ne a bisa ga fuskar riyawa daga gare su da kuma ƙarya. Thumma lam takun fitnatuhum, ay lam yakun jawabuhum hina yuftanuna wa yukhtabaruna bidhalika su'al, wato jawabin da za su yi a lokacin da ake fitinansu, ake jarraba su da wannan tambayar, illa inkaruhum li shirkihim, za su yi inkarin shirkar da suka ce ba su yi ba. Wa halafuhum annahum ma kanu mushrikin, za su yi rantsuwa da Allah cewa su ba mushrikai ba ne. Unzur, ka duba, wala ya ce muta'ajjiban, kana mai mamaki, minhum, daga gare su, wa min ahwalihim, da kuma halinsu. Kaifa kadhabu ala anfusihim, ka duba yadda suke karya wa kawunansu. Ay kadhabu kadhiban ala bil khasari ala anfusihim, sun yi karya irin karyar da za ta juye ta zamto hasara ga ainihin kawunansu. Wa darrihim, ƙaryar da za ta zamto ta cutar da su. Wallah, wala ce ina rantsuwa da Allah, ghayatar darari, iyakar cutarwa. In ba haka ba, a gaban Allah ka ce wallahi baka yi kaza ba, kuma shi ya sani. Ka suranta an kai wa ɗan adam haka, ya al'amarin zai kasance? Ya gani, ya sani, ya ji cewa ka aikata kaza, kuma ya tambaye ka me yasa ka yi kaza, ka ce wallahi ba kai ba. Ina wanda kake haɗa su da ni, kake haɗa ni da su, ina suke? Ka ce wallahi ya Allah ni ban haɗa ka da su ba, bayan kuma ka haɗa shi da su. Me zai biyo baya? Hukuma ce mai girma. Ko ɗan adam ne kai masa laifi kuma ya tambaye ka ya san kai, ka ce wallahi ba kai ba, to wannan ya fi nuna cewa zai maka hukuma mai gwaɓi sama da kai itirafi ka ce wallahi kai, ya yi haƙuri. Misali, a gaban Allah suke karewa cewa wallahi su ba su shirka ba. Haka mushrikai za su yi a ranar kiyama, a tsammanin su wannan kaɗai zai sa su sha a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Irin wannan maganar jama'a ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi wato a suratu Yunus. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladzina ashraku makanakum antum shuraka'u.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله بيننا وبينكم.
Sake wannan.
فكفى بالله شهيدا.
Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma yaqulu thumma naqulu
ويوم نحشرهم ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
فزيلنا بينهم. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن دراستكم لغافلين.
إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
إن كنا عن عبادتكم لغافلون.
لغافلين.
إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
هنالك تبلو.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
A cikin suratu Yunus Allah ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an, kuma ka tuna ranar da za mu tara su baki ɗaya, mana da waɗanda suka yi shirka wa Allah da waɗanda aka musu shirkar. A Sheikh Abdulrahman ibn Nasir Sa'adi a ƙarƙashin wannan ayar ya ce Ay najma'u jami'al khala'iq, za mu tara halittu baki ɗaya, limi'adi yawmin ma'lum, saboda halartan wani yini wanda yake sananne, shine yinin alkiyama. Yace wa nuhdirul mushrikina wa ma kanu ya'buduna min dunillah, za mu halarto da mushrikai da kuma waɗanda mushrikan ke bauta musu kuma bayan Allah. Ga mabiyi, ga wanda ake bi, ga mai bauta, ga wanda ake bauta masa, duk za a tara su ne guda. Ranan babu cewa ina so na ga wani, a za ka gan shi, ga ka gashi, ba ka bauta masa ba, ka sarrafa masa ibada kaza, to ga ka gashi. Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan sai mu ce wa mushrikai, makanakum antum wa shurakaukum, ga wurin zaman ku nan ku da waɗanda kuke hada su da Allah. Ga wuri nan ba wanda ya isa ya noke ya ce a shi ba zai zauna ba, a shi zai abin nan. Wani assembly ne da ba wanda ya isa ya ba da uzuri, babu, ba wanda zai turo dan aika, babu. Makanakum antum wa shurakaukum, ga wurin zaman ku nan ku da waɗanda kuke wa Allah tarayya da su. Mala ya ce ay ilzamu makanakum, ku lizimci wurin zaman ku, liyaqa'a tahakum wal faslu bainakum wa bainahum, dan ai hukunci da kuma rarrabewa tsakaninku da su, tsakanin mai bi da wanda ake bi. Fazayyalna bainahum, Allah ce sai mu ainihin nesanta tsakaninsu. Mala ya ce ai farraqana bainahum, mu rarrabe tsakaninsu, bil bu'di albadani wal qalbi, ta yadda gangar jikinsu za ta yi nisa da juna kuma zukatansu za su yi nisa da juna. Kasa a nan wani kaji bayanan da yake akan wani wanda yake bautawa, kai ka ce inda za a ce shi wannan ɗin ya mutu ko a ƙara wancan ɗin rayuwar wannan zai yadda, haka ne? To a ranar wurin zaman za a nesanta tsakani, sannan zukatan za su yi nisa da juna. Babu wani cewa wane shine wane, wane shine gata na, shine kaza kaza, a'a. Fa zayyalna bainahum wa hasalat bainahum al-adawa ash-shadida, iko Allah, kuma gaba mai tsananin gaske za ta faru tsakaninsu, tsakanin mai bi da wanda ake bi. Mai bin yaji ya tsani wanda yake bi, bayan kuma a duniya ana iya faɗa da shi a kansa, a duniya yana iya kashe wani sanadiyar wannan ɗin, yana iya kazafi ko sharri ma wani sakamakon wannan ɗin. Wa hasalat bainahum al'adawa ash-shadida, gaba mai tsananin gaske ta faru a tsakaninsu, tsakanin mabiya da waɗanda ake bi. Ba da an bazalu lahum fid dunya, wala ya ce bayan sun ba da komai a gare su a duniya, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da lokacinsu, sun ba da rayuwarsu. Kai in ka kalli wani hidimar da yawa wani, bai yawa mahaliccinsa haka ba, wallahi bai yawa mahaliccinsa haka ba, wallahi bai yawa mahaliccinsa haka ba. Gaba ɗaya sallar asubahi minti nawa yayi, azhar minti nawa yayi, la'asar minti nawa yayi, magariba, isha minti nawa yayi, in ka har hada su gaba ɗaya sai ka ga a rana zaman da yake wani aikin banza, ya wani abin da wancan ɗin da ya ce masa ya yi ya fi wannan ɗin. Zai iya kwashe awa kaza yana wani abin da shirka ne wa Allah madaukakin sarki. Zai iya awa 2, awa 3 yana wani abin da saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya riga da ya faru a duniya. To a lahira adawa ne za ta gudana tsakaninsa da wannan ɗin, bayan a duniya ya ba shi komai. Wani zai iya buɗan baki ce shine komai nasa, wane shine komai nasa, mana shi yake gudanar da rayuwarsa, shi yake azurta shi, shi yake ainihin ba shi lafiya, shi yake masa kaza, shi yake masa kaza. Wannan ba buƙatar sai an yi wa mutane sharhin irin waɗannan bayanan, kowa ya sani yana ji. A wannan zamanin mutum zai iya buɗan baki ya ce wane shine gatansa, shi yake ba shi lafiya, shi yake kula da rayuwarsa, shi yake masa kaza, shi yake masa kaza, shi yake masa kaza. To za ka yi adawa da shi, za ka tsane shi, kuma shi ma zai tsane ka.
Malam ya ce bayan a duniya sun gama ba su komai. Malam ya ce a khalisul mahabba wa safwal khalisal mahabba wa safwal wudad, bayan a nan duniya sun musu tacacciyar soyayya da kuma ainihin ƙauna wacce take tatacciya. A duniya ya so shi sanda baya yi wa annabi ma, sanda baya yi wa annabi, sanda baya yi wa iyayensa, ya yi wa wannan ɗin. To a ƙiyama wannan soyayyar da wannan ƙaunar za ta juye ta koma gaba. Mala ya ce fanqalabat tilkal mahabba wal wilaya bughdan wa adawa. Kawai lokaci guda sai wannan soyayyar da wannan jibintar ta juye ta koma wato ainihin ƙiyayya da kuma adawa. Wani a gaban Allah haka zai faru jama'a. Idan har kai aiki mai kyau ka kuɓuta, ya zamto sakamakon ka shine aljanna, za ka yi kallo wallahi, za ka ga abubuwan mamaki wallahi. Za ka ga wani wanda a duniya in an yi masa magana akan wane zai iya rikici da kowa, amma gashi a nan a gaban Allah yana tsine wancan albarka, shi ma yana tsine masa albarka, yana nuna babu maki a gare shi kamar wannan. Ai abun kunya ya kare a nan jama'a, wanda ko'ina magana ɗaya biyu sai ka kira shi, idan ka zo faɗuwa ka kira sunansa, jikin rigarka hotonsa, cikin mota hotonsa, kaza kaza. Yau ka zo kana kwashe masa albarka, shi ma yana kwashe maka albarka. Akwai abin kunya da ya wuce wannan? Ka gama ba shi kariya a duniya, ka ƙi kowa saboda shi, ka so kowa ko kafiri ne in ya so shi, amma a ce a yau wannan ƙaunar da wannan soyayyar ta juye ta koma adawa. Ai abin kunya ya tabbata a nan jama'a. Wanda kake jira man an je can shine zai rinka kwasan ka yana kai ka aljanna, a ce a yau kana kwashe masa albarka, shi ma yana kwashe maka. Akwai tozarci da ya wuce wannan? Malam Sa'adi ya ce wa tabarra'a shuraka'uhum minhum, su ma waɗanda su waɗannan mushrikan suke haɗa su da Allah za su barranta daga bautar da waɗannan suke musu. Za su yi abubuwa mu muka sa ku ba. Kun fahimta? Eh, mana in ma mun ce ku yi to ku wawaye ne za ku yi, kowa ya ta kansa. Wa qalu, za su ce ma kuntum iyana ta'budu, ba mu kuke bautawa ba. To wa suke bautawa kenan? Fa innana nunazzihu Allah an yakuna lahu sharikun aw nadid. Za su ce mu kan muna tsarkake Allah, a ce Allah yana da abokin tarayya ko kuma ainihin kishiya, a'udhu billahi. Mu ba mu da wannan fahimta, da ka ba mu ba ku. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah kadai ya isa ya zamto shaida tsakaninmu da ku. In kunna an ibadatikum laghafilin. Wannan in din mukhaffafa ce min athqila, bi ma'ana inna kunna, in kunna tabbas mu mun kasance, an ibadatikum game da bautar da kuke mana, laghafilin rafkananu ne, ba mu sani ba, ba mu sani ba, ba mu muka ce ku yi ba. Ai kamar da muka ambata a baya, akwai wanda ma bautar da ake musu ba san ana musu ba, wallahi ba san ana musu ba. Dan Fodiyo bai san ana bauta masa ba. Ana bauta masa ko ba a bauta masa? Shi ya kuɓuta a wurin Allah insha Allah, dan bai dora mutane akan haka. Haka duk wani wanda aka bauta masa ba tare da yardarsa ba, ba tare da amincewarsa ba, shi ya kuɓuta a wurin Allah. Waɗanda suka bauta masa sai su nemi wurin shiga, kuma ita ce wuta. Allah madaukakin sarki ya ce hunalika, to a wannan lokacin ne fa, a wannan ranar, tabulu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za ta bibi abin da ta aikata, za sakamakon abin kuma zai biyo bayanta, za a saka mata da shi na alkhairi ko na sharri. Idan alkhairi ne ta gani, in sharri ne ta gani. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ya ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira na ƙarya su jingina wa Allah duk ya bace a gare su a rana. Min qawlihim bi sihhati ma hum alaihi min ash-shirk, maganar da suke yi wajen kare shirkar da suke kai a ranar za su rasa ta. Kaza a nan duniya saboda shedan yana wahayi, shedan yana wahayi irin na shedanci, Ko wa waɗansu yana kimsa musu wani tunani irin na shedanci, in an yi magana ɗaya su ba da amsa 10 a kai, dukkanin amsoshin gurɓatattu. A nan duniya suna da wannan damar su yi irin wannan magana su hallaka su hallakar. A ranar lahira ba su da wannan damar, ba su da ita. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk ƙaryar da suke ta ɓace a gare su. Idan an ce abu kaza shirka ne, wani marar kunya zai iya cewa a ba shirka ba ne saboda dalili kaza kaza, sai bankar hadisin annabi ya ba shi muguwar fassara. A nan duniya ya yi wannan, a lahira bai isa ba. Idan an ce abu kaza bid'a ne, a nan duniya wani zai iya cewa ta kasu kashi kaza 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 da sauransu. A lahira wannan ƙaryar bai isa yi ba, bai isa yi ta ba, yana gaban Allah ne. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kirkira su jingina wa Allah da ƙarya da ainihin shirka ya bace a gare su. Wa anna ma ya'buduna min dunillahi tanfa'uhum, ƙaryar da suke na cewa abinda suke bautawa kuma bayan Allah zai amfanar da su ya bace a gare su. A ka ce wane shine zai zo ya taimake ka, ya zo kuma ya ce shi ba ruwansa da kai. Ka dalla anhum ma kanu yaftaru, ba za ka kama ka kai sakere shi kama ganye. Shi yasa ta fuskar ibada ka bauta wa Allah, ta fuskar da'a ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bauta wa Allah shi kadai, karka masa shirka, karka masa tarayya da kowa. Ta fuskar da'a kai da'a wa manzon Allah shi kadai. In ka kai da'a wa wani, kai masa da'a ne dan yayi da'a wa annabi, dan da'ar ita ma kanta sunna ne. Jama'a kun fahimta? Amma ba dan wai shi yana shar'antawa ba, ko dan ana bin tafarkinsa a bulle ba. Babu wanda ana so a je aljanna ake bin tafarkinsa sai manzon Allah. Babu duk wani wanda ya ce ta hanyarsa ake bi a tafi aljanna, babu makaryaci irinsa. Dan da sai a ce to sallah ma mi irin tasa, amma ka ce mi irin ta annabi, azumi mi irin na annabi, kaza mi irin na annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa tadfa'u anhum al'azab. Mala ya ce kuma abin da suke riyawa cewa a kiyama zai tunkuɗe musu azaba ya bace a gare su. Mana riya cewa wani zai zo in dai kai kaza ko kai tafiya kaza ko ba ka so ka shiga aljanna, to sai wani ya kai ka. To wannan magana ce kawai da za a yi a duniya, ta kare a nan. Wala an je can wannan rashin kunyar duk ba za ta faru ba. Kana ga ana zuwa wajen annabawa ulul azmi, waɗansu daga cikinsu ulul azmi suna cewa nafsi nafsi, wani ya ce wai shi dole sai ya kai nasa aljanna, dole sai an bi ta tafarkinsa a je aljanna, dole sai an yi ibada irin tasa a je aljanna. Jama'a, dukkanin ibadojin da sabon annabi suka yi da magabatanmu suka yi, da Allah lokacin ina ma wannan suke raye, ina ma aka haife su, to ina makomar ibadojinsu? Ba su ma san su ba, ballantana su fita farkinsu. Amma yanzu irin abin da kiristoci za su faɗa su ce a riƙe Yesu Almasihu, haka waɗansu suke a cikin musulunci, sai an riƙe wani a tafi aljanna. Kuma wannan nan shi ma yana da uba, banda batan basira, yana yaban ubansa ko ainihin kakanninsa cewa suna kan waliyan Allah ne, suna kan tafarki na ƙwarai, suna kan kaza kaza da sauransu. A haka yana yaban su cewa sun tafi aljanna. To shi ina yake a lokacin? Wataƙila lokacin da suka mutu ba bai yi wayo ba, kaga ba shi suka bi ba. To ya aka yi su suka sha, kuma wanda suka zo daga baya dan ba su bi shi ba, su ba za su sha ba. Akwai babban malami Muhammad Jamilu Zainu. Muhammad Jamilu Zainu wani malami ne ɗan ƙasar Syria. Malami ne ɗan ƙasar Syria wanda da ainihinsa ɗan ɗariƙar Naƙashabandiya. Saboda irin wannan ɗariƙun sufaye ɗin sun kai suna da yawa, ɗaruruwa ne. Kowa kuma yana ganin yana kan gaskiya, kishiyarsa na kan ɓata. Allah Maɗaukakin sarki sai masa muwafaka ya shirya.
Ta hanyar wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya sa hadisin yana karanta a gaban wani shehun ɗariƙar Naqshbandiyya. Ya karanta idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah shi kaɗai. In za ka nemi taimako, ka nema a wurin Allah shi kaɗai. Sai shi Muhammad Jamilu Zainu, mai littafin Kaifa Nurabbi Auladana da kuma littafin Khudha Aqida ta Kamar Kitabi wa Sunna, wannan malami ba na da ba ahlus sunna ba. Sai shi Muhammad Jamilu Zainu ya ce wa malam, malam dakata, ya ce wa shehu dakata, ya ce kenan yanzu wannan hadisin ya nuna roƙonku da muke game da bukatunmu da neman taimakonku da muke akan bukatunmu shirka ne kenan, tunda an ce Allah kaɗai ake ba, in za ka yi roƙa ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako ka nema wurin Allah. Sai ce a'a, wata kaka, wata ainihin wannan ‘yar uwar mahaifina, waliyar Allah, ta ce ana iya roƙon wani Allah ko a nemi taimako a wurin wani Allah. Sai ran Muhammad Jamilu Zainu ya ɓaci. Mana shi ne fa ya ce masa idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'alta fasta'in billah, kuma yazo ya ce masa wai wata waliyya ta ce. Shine sai ce yanzu za ka bar maganar manzon Allah saboda maganar wata gwaggonka ko innanka jahila? Ya ce a ka san yanzu, ka san wani wasu ya ce in kai ma'ana irin wannan ma'ana jira kawai ka ƙone ne, kafin ka gama maganar za ka ƙone. Ya ce wallahi daga yau na daina ɗaukan karatu a gaban. Kawai sai ya tattara ina sai nasa, sai ya tafi wajen wani malami na sunna ya ci gaba da karatu. Ya ce yana zuwa kawai sai ya ga cewa ashe da ɓata lokacin sai. Sannan daman ana so a ɗora ka akan abubuwa na shiririta, sai a haramta maka ilimi, ba za a baka ilimi, sai a barka da waɗansu abubuwa na shiririta kai ta ka ƙara rayuwarka a kansu, ana ɗora ka akan abin da ake so a ɗora ka. Shi wancan mai ƙoƙarin ɗora ka akan kaza ɗin a yanzu yana fassara maka Qur'ani ko yana kaza kaza, kai kuma baka iya komai ba, baka san kowa ba sai shi. Ka duk abin kawai zaka zama kamar TV ne da ake danna remote ko sai inda aka ja mutum. Yace bayan wani lokaci sai ya tafi ƙasar Saudiya, bayan ya gabatar da ibada sai samu Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, ya yi masa tarifin kansa, shine wani wani daga ƙasar Syria. Sai Malam bin Baz ya ce masa daga yanzu ka zama mazaunin nan. Haka wannan shine silar zamansa a Saudiya. Malam ya ba shi makaranta, ya ci gaba da karatuka a nan, shi ma yana karantarwa har dai Allah maɗaukakin sarki ya mai da shi ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, kuma a Saudiya ya rasu. Kaga silar shiryarsa shine wannan hadisi, idza sa'alta fas'al wa idza sta'anta fasta'in billah, wani haƙƙin Allah. Daga cikin ɗalibansa a nan Najeriya akwai Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullahu ta'ala. Jama'a kun fahimta? To yanzu nan kaga su waɗancan da ake bauta musu ana suna riya cewa suna da amfani ne ko suna mai cutarwa. Da haka kiyama duk wani abin da ya nufato mutum da cutarwa za su ba shi kariya. Duk wani abu na amfani kuma mutum ya sha kuruminsa kawai in an je can in dai ya bi su ya yi musu da'a to za su kai shi aljanna ta yanzu. Wannan kuma ƙarya ce kuma yaudara ne. Jama'a kun fahimta? Wannan maganar kusan irinta ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi a ƙarshe-ƙarshen suratu Saba. Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ka tuna ranar da Allah zai tara su baki ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ikati, sannan sai ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan mutanen wa ku suke bautawa? Qalu, sai mala'iku su ce na'am. Qalu, sai su ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincin al'amuran mu ba su ba.
Bal kanu ya'buduna aljin, a'a, ba wa mu suke bautawa ba, suna bautawa aljanu ne, ma'ana wa shaidanu suke bautawa. Ranar mun ambata cewa idan har wanda ake bauta masa bai yadda a bauta masa ba, bautar tana komawa ne zuwa ga wanda ya yi umarni cewa a bauta wannan ɗin. Ma'ana yanzu akwai wani salihin bawa wanda shi ya ƙara rayuwarsa ne wajen karantar da tauhidi, sai waɗansu suka zo suka ce shi ma ya cancanta a bauta masa, suka bauta masa, to shedan ne ya ja su suka bauta masa. Da haka yanzu sai ya zama shedan shine wanda aka bautawa, ba shi wannan mutumin ba. Kun fahimta kuwa? Bal kanu ya'buduna aljin, sun bauta aljanu ne. Shi kuma dama shedan ya ce, Allah ya faɗi game da shi, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala. Mun yi umarni, mun cewa ainihin mala'iku ku sujjada ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, dukkaninsu sai suka masa sujjada, sai Iblis wanda daman yana cikin aljanu ya kangare wa umarnin ubangijinsa. Sai Allah ya ce, shin yanzu za ku riƙe shi shi da zuriyarsa, ma'ana shi da zuriyarsa suwa kenan? Shaidanu. Auliya min duni, a matsayin ababen jibinta, masoya kuma bayana. Kenan yanzu nan da mala'iku za su ce balkanu ya abudun aljin, suna bauta aljanu ne, suna nufin aljanu kangararru, ‘yan uwan shaidan. Kun fahimta? Ma'ana waɗanda suka kalli waɗansu bayan Allah suka bauta musu, to shaidan ya sa su su bauta masa. Yanzu kamar waɗannan wanda Allah ya ambaci sunayensu a cikin suratu Nuh, ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. An ce waɗannan sunayen bayan Allah ne na ƙwarai wanda shaidan ya umarci waɗanda suka zo a bayansu su yi mutum mutuminsu. Shaidan zai hallakar ba wai yana farawa ba ne daga ƙololuwa, yakan yi mukaddima ne, bai damu ba. Wa'annan sun zo su fara yin shimfiɗa, na gaba sun zo su hau kan hanya. To haka yasa suka yi mutum mutuminsu a matsayin abin tunawa, ko ana tunawa da su, wannan shi ne wani, wannan shi ne. Na bayansu da suka zo sai ya umarce su, ya zayyana musu cewa ai iyayenku da kakanninku sun yi mutum mutuminsu ne saboda su rinka tunawa da su. To yanzu me yasa ba za ku ɗan rinka nuna wani alama na girmamawa a gare su ba? Da haka in mutum ya zo cewa sai ya ɗan yi haka. Kun gani? Sai malamai suka ce irin abin da ake yin an zo gaisuwa ɗin nan haka wa mutane, suka ce ba daidai ba ne. Mana ka zo gaida mutum ka wani sunkuya haka, kun gani? Yadda kake haka kam ɗin nan haka, to in za ka zauna ka zauna kawai. Kun fahimta? Amma ka wani lankwashe masa kamar za ka masa ruku, wannan ba daidai ba ne. Da haka waɗanda suka zo a bayansu sai suka rinka musu haka, alamar suna girmama su. Shikenan bayan sun shuɗe, na bayansu da suka zo sai shaidan ya zayyana musu cewa to ai ku iyayenku da kakanninku suna ɗan musu inhina'i haka, suna ɗan sunkuya musu alamar girmama a gare su. To tunda suna da irin wannan mukamin, dan me yasa ba za ku rinka neman biyan buƙata a wurinsu ba? In baka da haihuwa ka je ka bika musu, in baka da, yanzu kaga da kaɗan da kaɗan shaidan sai da yasa aka koma ana bi bauta musu. Ƙarshe sai suka zama abin bauta. Har na baya da suka zo da aka tura Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam cewa ya wa'azi cewa irin waɗannan kada a ainihin rinka bauta musu, suka ce kar ku kuskura ku bar su, kar ku kuskura ku bar allolinku, kar ku bar Wadda, kar ku bar Suwa'a, kar ku bar Yaghuth, kar ku bar Ya'uq, kar ku bar Nasra, ku ci gaba da bauta musu. Kun ga yadda shaidan ya fara aiki har ya je mataki na ƙarshe, to haka abin yake. Ya za a ci wannan wani mutum mutumin wane ne, mutumin kirki kaza kaza kaza, shikenan bayan shekara 100, shekara kaza, sai kaga an koma ana ne ana bauta masa. Kuma har yanzu ana irin wannan aikin. Kaje waɗansu ƙasashe ka gani, hoto ne za a sa shi haka a bakin wani masallaci ko a cikin wani masallaci, wani ya zo sai masa ruku'u haka, wani sai daga hannu haka yana roƙonsa, yana har yana zub da hawaye, yana neman agaji daga gare shi, yana neman taimako a wurinsa. Jama'a kun fahimta? Akwai maganar da Malam Sa'adi ya ƙarƙashin wannan ayar. Ku haƙuri, za mu yi jinkiri. Wannan ayar da muka kawo ta ƙarƙashin wannan ayar, Za mu dawo kanta a gobe. Wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Mafi yawancin su sun yi imani da waɗannan aljanu shedanin ne. Wannan ayar malam ya kawo ta domin fassara ayar cikin suratu Yunus, ko kuma mun kawo ayar suratu Yunus da mun fassara ayar cikin suratul An'am, kenan shi ya kai mu zuwa ga fassara ayar cikin suratu Saba. Gobe in mun dawo kan wannan ayar, ba wai mun dawo tafsirin suratu Saba ba, a mun karasa bayani ne game da ayar da muka kawo ta domin fassara ayar cikin suratul An'am. Ina fatar jama'a sun fahimci lissafin. Za mu tsaya nan. Abinda muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskura, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum.